Ka tsaye da sallah, ba ka yi sallah ba. Da yawan mutanen musallan kawai suke yi. Tsaye da sallah ya shafi kiyaye hatta lokacin sallah. Saboda muhimmancin sallan ya kamata a ce tana cikin shedul ɗinka, kana tune da ita. Yana daga cikin tsaye da sallah iya alwala, ka yi shi yadda shari'a ta ce a yi. Yin sallar, annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni nake sallah. Da yawan mutanenmu ibadodin nan gani suka yi ana yi, su ma suke yi. Ita kuma ibada, duk abin da ke alaka da musulunci, ka ɗauka ma kanka ka'ida, in dai wannan abun ba koya kai ba, to insha Allah kuskure kake yi. Yana da wahala wai a ce wani abu ne da ka gan shi kawai kasata kake yi. Dalilin da yasa Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatu shi kansa, domin an fara musulunci ne da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba zai yiwu kai da ka kai ba. Shi yasa wani zai rayu har ya mutu bai iya tada iqama ba. Inda kuma zai tada iqaman, wallahi sai an ce mishi ba daidai ba ne, sai dai in an kauda kai an bar shi. Wannan kiran sallah da kaga ake yi, kar ka taba tsammanin in baka koya ba da ka iya. Tsayuwan sallah koya ake yi, ba zuwa kawai zaka tsaya kamar gola ba. Eh, koya ake yi. Ruku'u koya ake yi, sujuda koya ake yi, yadda ake sa hannu a ƙirji koya ake yi, yadda ake sallama koya ake yi. Ba ganin wani ya zo sallama ya ce assalamu alaikum, wani ya zo tsake sai ya haka, sai sake haka. Eh, koya ake yi. Wani in ya gama tahiyya sai ya haka. Ba haka ba ne? Haka ne. To da ka samu hakan nan, shi ma kawai wata ran ne ya ga wani yana yi kawai ko a masallacinsu, shi ma sai ya fara, in yi kawai sai ya haka. Saboda haka duk abin da ka san sunansa addini, wallahi koyansa ake yi. Babu wani abun da wai da ka shi ake yi kuma a iya shi, babu shi. Saboda haka ya ce mishi aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kayi umurni da abu mai kyau, abun da ka sani kai ma ka sanar da wani. Kayi umurni a yi, wani anil munkar, kayi hani daga mummunan abu. Kar ka dinga jin nauyi, kar ka dinga jin nauyi na ma mutane gyara akan addini. Shine mafi alkhairin nusar wanda za ka yi wa ɗan adam. Kar ka dinga jin nauyi na kama mutum gyara akan addini. Domin al'adar mutanenmu yanzu, inda za ka kunna wutan wayanka, touch na wayanka ka kunna kana tafiya, duk wanda ya ce malam wayanka a kunne take, za a gyara maka. Amma in na addini ne, sai ga an rasa yaya za a gyara wa mutum, ana ta kewayawa. To wayansa in wutan a kunne yake, zai hana shi shiga aljanna ne? Ba zai hana shi ba. Amma in sabon Allah ne, saboda haka umarni ne na Allah, in ka ga mummunan abu, abin da ake so ka yi nasihar ta fiskar da ta dace, ka yi ta cikin hikima da maganganu masu kyau. Wani ya abu kazan nan ba daidai ba ne, ga yadda yake, ka ankarar da ɗan uwanka. Kar wani ya zo yana wani abu a tsakanin al'umma, abun kuma ba daidai ba ne a kansa ko ‘ya'yansa ko rayuwarsa, ku ja baki ku yi shiru. Sai ce wasbir alama asabak, kuma ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Domin duk wanda kuma zai tsiri ma mutane nasiha da musu gyara, to kuma sai ya yi haƙuri. Eh, wani daga inda ka mai wannan gyaran, to ya tsane ka kenan a rayuwa, ya tsane ka kenan. Wani ko sahu ne aka yi na sallah kace gyara sahunka, to zai kulle wannan abun a ransa. Jama'a mun fahimta? Yanzu ka kalli yadda muka zauna a cikin masallaci. Wani kafarsa ɗaya a ɗage, wata a kwance, wani a jingine, wani ya dafa, wani ya miƙe kafa. To idan aka zo sallah sai a ce kowa ya yi sahu.
Saboda a nuna ma ba ra'ayin wani ake bi ba. Inda sallar ma za a ce a yi ta yadda kowa da ra'ayinsa, to kowa irin tsayuwansa daban da ɗan uwansa. Haka ne ko ba haka ba? To idan za mu yi sallah sai a ce to shikenan, wanda ya dafa ya miƙe, kowa ya miƙe kafansa ya kalli alƙibla, kowa ya tsaya, shikenan sai a yadda shari'a ta ce. To babu dama a ce kai kana yin yadda kake so. Masallaci akwai kafan da ake shiga da shi, akwai kafan da ake fita da shi. In za a shiga akwai addu'ar da ake, in da a fita akwai addu'ar da ake. Saboda haka matuƙar ka ganka a ƙwaryar masallaci, to ba cikin gidanka ba ne. Nan duk abin da ka ga da ka yi a masallaci, akwai abun da aka ce in baka sani baka tambaya. Yanzu in na shigo masallaci ina so in yi kaza, yayi zan yi? Za a gaya ma a karatu ga yadda ake yi. Jama'a mun fahimta? Abu na uku shine tsayawa mutum ya tsaye da sallah. As-salatu imaduddin. Abu daga cikin ibada wacce tafi kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine sallah. Saboda haka abu na farko na alakarka da Ubangijinka shine kaɗaita shi da bauta. Abu na biyu, ka zan mai tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Kar tsoron Allahnka ya ƙare a masallaci. Kar tsoron Allahnka ya ƙare a masallaci. Domin dama abubuwa ne guda uku. Malamai suka ce mutumin banza na ƙarshe shine wadda Allah ya halicce shi shi kaɗansa, ya azurta shi, ya mai ji, ya mai gani, ya mai hankali, ya mai dukkan ni'imomin da ya mai, amma kuma ya zo ya haɗa Allah da wani, ya haɗa shi da wadda bai mishi wannan abun ba. Laifi na biyu tsakaninka da mutane ‘yan uwanka shine kisan kai. Wato a duk laifi da za ka yi mafi girma in dai tsakaninka da Allah ne, to shine kama Allah tarayya. A kuma mu'amala tsakaninka da mutane, laifin da za ka yi mafi girma a rayuwarka cikin hakkin bayin Allah shine a ce ka kashe wani. Allah ya tsare mu. Abu na uku, a kai karan kanka da kanka, abunda za ka ma kanka na zalunci mafi girma shine zina. Daga ran da kai zina ko wata alaka ta shiga tsakaninka da wata na fasikanci ko fajirci, to a musulunci kai ka yarda kai mutumin banza ne. In duk gari suna ma kallon mutumin kirki ne, kai ka dinga ji wa kanka kai mutumin banza ne. Matukar za ka iya zina ko wata mummunar alaka da wata wadda bata halatta gare ka ba, to ka ji ma kanka a cikin mutanen kirki ka fidda kanka, ko da mutane sun saka, kai ka ji ma kanka kai mutumin banza ne. Saboda ka in tsakaninka da Allah ne, me da ka yi mafi girma shine shirka. Idan tsakaninka da mutane wani laifi za ka yi shine mafi muni, shine ka taɓa jinin wani bawan Allah. Idan a kai karan kanka ne, me da ka yi ka zama lalatacce shine a ce ka yi zina. Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi.